Wa min uqubatiha, mala yake ce fasl, wannan fasali yana magana kan cewa al-ma'asi tusaghiru nufus. Wallahi sabon Allah yakan wulaƙanta mutum, yakan kaskanta mutum. Mutum mai daraja da ya kamata a ce mai daraja ne, wallahi sai ya tozarta ya kaskanta saboda sabon Allah. Wallahi ina muraja'an wannan abin da na zo, sai na tuna wani abin da wani yake gaya mini. Wani mutum ne babba ne, babba a mukami, ya riƙe babban ofishi. Sai aka yi halin ɓera. Babba fa, kamar ka ce misali a sai misali ka ce ya kai famsek ko gashi nan da kome. Wallahi malam sai gashi a gaban EFCC. Wani yaro ina ganin da ƙyar ma ya gama wani diploma mai kyau. Sai ce to yalla bai, tsaya tsaya, za a ɗauke ka hoto, za a haihu. Kawai sai durƙusa ya ta roƙon shi. Ya yi ta roƙa, ya don Allah ka yaƙu kaza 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 kaza. Aka dai lallaɓa aka bar shi. Ko me yake yi in yaron ya kira shi, ko da wa yake mitin, kai ko da gwamna ne, sai ya san inda ya ba da uzuri kamar zai je bawali. Sai to yalla bai, me kuma, me kuma? Saboda kai sabon Allah. Wanda bai kamata ma a ce a irin tarbiyyar da muke da shi, kana zaune akan kujera ya zo ya zauna kusa da kai, bai isa ba. Amma wallahi shi kake durƙusawa saboda sabon Allah ya kai ka ya baro. Saboda to me ka tara yanzu baka da daraja? Ina amfanin abin da ka tara baka da daraja? Ko gidansa yake ga katon gida ga gate, yaron in ya zo da a caɓa ma ya sauka ba ya ce mai caɓa ya gida shi, sai Allah bai ina bakin ƙofa ne, to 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 ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Saboda sabon Allah ya kai ka ya baro, ya wulaƙanta ka. La ilaha illallah. Hifdhul amanati aghlaha wa arkhasaha dahdul khiyanati fafham hikmatal bari. Biyayya ga Allah yakan ƙara maka daraja, yakan ƙara maka kwarjini, yakan ƙara maka authority. Amma wallahi sabon Allah sai tozarta ka. Wallahi ko masinjan ka ne, masinjan ka dai a office da ya san kai mai sabon Allah ne ka sani, wallahi sai ka kana shakkansa, kana kada baki kai zai fallasa ka. Ina daraja to? Allah ya tsirar da mu.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.